بسم الله الرحمن الرحيم.
Na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, surukin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulullah, wallahi na fi innaka la ahabban nas ilayya min illa min nafsi wa walidi wa waladi. Ya Rasulullah, a kai ne mafi soyuwar mutane gare ni. Ya Rasulullah, kai ne mafi soyuwar mutane gare ni. Illa na karan kaina da mahaifana kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta al'ana ya Umar, har yanzu Umar imanin ka bai cika ba. Ya ce ya Rasulullah, wallahi ina gaya maka kai ne mafi soyuwa gare ni fiye da kowa har iyayena sai ni kawai. Annabi ya ce hatta al'ana ya Umar, har yanzu. Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, wallahi la anta ahabba an-nas ilayya hatta min nafsi. Yace ya Rasulullah, wallahi kai ne mafi soyuwa gare ni har karan kaina. Ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ana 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 ya Umar, yanzu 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 ne imani ya cika. Don haka wannan nuna muna cewa son ma'aiki ba wai son shi ba kawai, a'a, sai ka fifita shi fiye da kowa har karan kanka. Ma'ana da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai gindaya wani abu, mahaifinka ko wani masoyinka ko mata ko ƙane ko duk wani wanda kake so ya gindaya, za ka ɗoki abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa. Allah Maɗaukakin sarki ke faɗa a cikin suratul Luqman, wa wasainal insana biwalidayhi husna. Haƙiƙa mun wa a mutum da abin nan wasici da iyayen shi kyautatawa. Allah ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tudihuma. Nan kan idan suka azaka ga abin da baka da ilimi akan shi, shine abin da saba ma Allah da manzon shi, to nan kan babu biyayya. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, babu da'a ga wani dan taliki lokacin da zai saba ma Ubangiji. Saba ma manzo sallallahu alaihi wasallam saba ma Ubangiji ne. Allah madaukakin sarki yake cewa man yuti rasula faqad ata Allah. Duk wanda yawa manzo da'a, haƙiƙa ba wai annabi kawai yawa da'a ba, har Allah ya wa da'a, saboda da'an manzo tana tare da da'a Allah. Saboda son da Allah yake wa manzo sallallahu alaihi wasallam da kasancewar son annabi ibada ce, musulunci ma idan za ka shiga, da yau kafiri zai zo yana son shiga musulunci, akwai abin da aka ce ma ash-shahadatan, shaida biyu. Shaida ta farko, shahadatu Allah ilaha illallah, shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Shaida ta biyu, shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, shaida cewa annabi Muhammad Manzon Allah ne. Da mutum zai shaida cewa ya shaida abin Allah shine abin bauta, amma bai shaida da manzancin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, ba musulmi ba ne. Dole sai mutum ya cika waɗannan shaidannu guda biyu, shahadatu an la ilaha illallah wa shahadatu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Son ma'aiki ya kai sallar kama ba za ta cika ba idan baka wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati ga annabi ba. التحيات لله التحيات الزاكيات الطيبات الصلوات لله. To التحيات لله الزاكيات لله الطيبات الصلوات لله، kila ita kuka sani. Assalamu alayka ayyuhan nabi, kun gani, amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai annabi. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. In baka yi wannan ba, babu sallarka. Har wa yau salatin annabi, salatul Ibrahimiyya, wajen da yawa daga cikin malamai in baka yi ta ba ko da so ɗaya ne a sallah, ita ma babu sallarka. Ko kuma alal aƙalla ita ce ciko ga sallarka bayan ka gama attahiyatu lillah kai salatul Ibrahimiyya. Allah da kanshi yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu.
Alaihi wa sallimu taslima. Haƙiƙa Allah da manzon shi suna salati ga annabi. Ya ku mutane, ya ku muminai, ku yi salati da neman tsira ga annabi, sai kuma ku tsira tsiran gaskiya. Allah fa da kanshi ke salati, sannan mala'iku suna salati ga annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya yi min salati ɗaya Allah zai mai 10, wanda ya 10 Allah zai mai 100, wanda ya 100 Allah zai mai 1000, wanda ya 1000 wajabat, ai wajabat lahul janna, aljanna ta wajaba gare shi. Wata rana Sayyidina Jibril alaihi salam ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana hawan mimbar, sai aka ji annabi yana cewa amin, amin, amin. Sai sahabbai suka tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mun ji ka ce amin har sau uku kuma ba mu ga abin da aka wa addu'a ba. Sai ce eh, Jibrilu ne ya zo ya yi addu'a uku, kowace duk ɗaya daga cikinsu da ya sai na ce amin. Addu'a ta farko ya ce duk wanda Ramadana ya zo har Ramadana ya fita bai yi sanadiya, bai yi wani aiki wanda Allah zai gafarta mashi ba, Allah shi nisantar da shi daga rahama Allah. Ya Rasulullah, ka ce amin. Ni ce amin. Kun ji addu'a ta farko. Waye addu'a? Jibril. Waye ce amin? Haka addu'a ka ta zama karɓaɓɓa da izinin Allah. Na biyu ya ce wanda ya isko iyayen shi biyu, mahaifiyar shi da mahaifin shi, ko ɗaya daga cikinsu ya same su, ya samu damar ko da ya tashi ya tashi da su, amma bai yi wani aiki ba wanda sanadiyar shi za su gafarta mashi su yadda da shi, saboda aljanna tana ƙarƙashin digadigan iyaye, ta aljanna ake, ta gefen iyaye ake samun aljanna. To ta sanadiyar iyayen shi bai wani abu wanda Allah zai shigar da shi aljanna ba. Ya Rasulullah, duk wanda ya kasance haka Allah nisantar da shi da rahama, ka ce amin ya Rasulullah. Ni ce amin. Sai addu'a ta uku ya ce ya Rasulullah, duk wanda an ka ambaci sunan ka wajen shi aka ce Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, ya Rasulullah, Allah shi nisan da ka ce amin. Ni ce amin. Annabi yake da wannan martaba, annabin Allah Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To don haka wa'innan darajoji na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar da muka ambata, son shi ibada ne, ƙin shi abin nan kafirci ne. Ya tabbata a cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ijma'i ne tsakanin malamai, consensus ne tsakanin malamai, shi aka ce ma ijma'i, wanda ya zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za a kashe shi. Inda magana take, inda saɓani yake, shin wanda ya zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam idan ya tuba za a ƙyale shi ko ba za a ƙyale shi ba? Nan ne saɓani yake. Kun gane? Amma majority malamai sun tafi based on hadisai da suka tabbata na cewa duk wanda ya zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za a kashe shi, na cewa idan mutum ya zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam abu biyu ne. Na farko cutatar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na uku ridda, na ɗai cutatar da ma'aiki, na biyu ridda. To ridda ana iya ba mutum dama ya tuba, yustatabu, amma hakkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi yanzu ya rasu, shi zai yafi haƙƙin shi. Kai ka isa ka ce ka yafi haƙƙin ma'aiki? Ko ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, ko ordinary mutum, baka isa ka yafi laifin da aka wa wani ba, shi ɗaya yake da hakkin ya yafi laifin shi, balle Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To based on wannan ƙa'ida, su waɗanda suka tafi akan cewa ko da ya tuba za a kashe shi, akan wannan dalilan suka tafi. Hadisai kuma ga sunan birjit. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya cutatar da shi, Yake cewa malli li Ka'ab, shin wa zai lamunce min ya kawo min kan wani wanda ake ce ma Ka'ab, wanda yake cutatar da ma'aiki, yana mai zambo, yana zagin shi? Wasu daga cikin sahabbai suka ɗauki nauyin wannan kuma suka halaka wannan saboda zagi da cutatarwa da yake wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba, abin da ya faru a garin Sokoto jiya, inda wata da ake ce ma Deborah la'ainullahi alaiha. A kamar da bayani ya tabbata, bincikenmu ya tabbata, ba wai hiyasi ne ba. Na farko, a wadda ake ce ma mentor ce ko wadda take kula da hostel. Eh, ba nani ba ko tunda ba ƙanana ba ne. Metro. Ta tabbatar da cewa wannan yarinyar an yi ta kawo ƙararta a kan tsananin ƙiyayya da take da zage-zage da take yi ga addini. Ta yi ta mata magana. Wannan har sautin ta an ɗauka. Amma ta ƙi jin magana. Ta ce mace ce mai kaifin baki, mai tsananin ƙiyayya da addini. To abin da ya faru shine wai group chat ɗin da suke na WhatsApp ne ko na wasu platforms, social media platforms. Sai wani ya turo wani abu na addini. To kun san yadda mutane suke, da musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa in aka ce yanzu an buɗe group na abin nan, mutane ba su takaita akan wannan abin. In aka ce an buɗe wannan, yanzu za ka gani wani wannan group ne na engineers professions. Da safe sai kaga ya tashi ya kawo azkarus sabah wal masa, kuma akwai kafirai ma ciki. Haka ɗabi'ar mutane suke. To wannan ba wai musulmai ba ne, sai wani ya tura wannan wanda group ɗin 'yan class ne, duk wanda suke makarantarsa ana buɗe WhatsApp group na 'yan class da sauransu, wanda na ake aiko past question kamar da take cewa. To shine ya fusata ta. Kun san kafirin arewa wani lokaci ya mahi kafirin kudu ƙiyayya da musulunci. Tashi tana abin nan. Waɗanda suke tare a hostel ɗaya suna mata magana, suna ganin tana recording, ko za ka ji a background har suna magana, a Deborah, wato ta taɓa kuliyar abin nan kare. Abin da ta yi ba kyau, still dai ta tura kuma bata goge ba. To kun ji abin da ya faru. Shi kuma yanzu social media yanzu within seconds yanzu zai fada, zai zagaye duk duniya. Ba an ce akwai wani ɗan siyasa da ya yi comment akan wannan abin, shi yana ganin ra'ayin bakin shi ne, cikin sakan 10 sai gashi duk duniya ta ɗauka. Nan take dai ya fitar da shi. Kaga irin da yadda abin ke tafiya nan da nan. Shine matasa 'yan makaranta da mi da sauransu suka mobilizing ɗin kansu. Suka ce to za su ɗauki mataki. Hukumar makaranta da ta je ta gaya ma 'yan sanda da mi. Amma ko da aka zo, abin ya fi ƙarfin 'yan sanda. Ba za su iya control ɗin wannan abin ba, ya wuce. Dan magana ce ta addini. Sanda suna harba bindiga da ko abin wani ya so a kashe shi nan in dai saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka haka dai suka ƙwace ta hannun 'yan sanda, suka kafa dukarta da masu duka da masu jifa har suka kashe ta. Bayan sun kashe wannan, still kuma dai shawarar su ta ba su su ɗauko taya su ƙona ta. Aka yi haka. Mun ji abin da ya faru. Abin da nake so in faɗa a nan, na yin daidai ɗin yara ko rashin daidai, a ina matsala take? Inda babban matsala take, hukumomi tun ba na yanzu ba, shekara da shekaru da ba su ɗauki mataki ba har aka kawo wannan lokaci.
Wannan shine laifi. Wanda duk matsalar security ɗin nan da kake gani, babban mai laifi shine hukuma. Wannan matsalar Fulani da makiyaya ta shekaru aru aru aka yi. Ba a ɗauki matakin da ya dace ba wanda aka yi maganin matsalar, sai ta yi ta tafiya, ta yi ta tafiya, abu ya ta accumulating. Matsalar ta yi ta compounding, ta zama complex. Haka yanzu matsalar Fulani waɗanda aka yi ta wasa ta abin shekara da shekaru, kaka da kakanni sun gaji dabbobi, ana ta abin nan sata dabbobinsu, ba a yi komi ba. Yanzu sun zama babu dabbobi, babu ilimi, babu tausayi. Su ma sai suka zama criminals. To wannan abin, wannan matsalar da muka ga ta faru a jiya, Genesis ɗinta ba a jiyan ne ba. In muka ɗauko tarihin abubuwan da suka yi ta faruwa a nan 2006 ne ko 2007, mun ga abin da ya faru a ɗaya daga cikin masu rubutun This Day ya yi barkwanci na zagi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mun ga abin da ya faru, rayuka suka tafi, aka ƙona abin nan, amma gwamnati bata ɗauki matakin da ya kamata ba. Shi wannan ɗan jarida ba a ɗauka mashi matakin da ya kamata ba. Da sauran abubuwa. To wannan shi yasa har yanzu wannan kiristocin na ƙasa suna ganin in dai abin nan ba a komai. Balma an samu wasu tsagerori waɗanda ake ce ma activist da human right activist, har suna da baki wanda za su buɗa su ce wai wannan ‘yanci ne na bakin mutum. Kamar da mutum yake da freedom of expressions, mun san akwai freedom of religion. Sannan ko a constitution ɗin da ake magana a common law, inda damar ka ta tsaya nan damar wani ke tashi. In kana da albarkacin faɗin albarkacin bakinka, shi ma wani yana da albarkacin a mutunta mashi addinin shi. Amma duk lokacin da ya zama munafunci da siyasa suka shigo cikin al'amari na jama'a, sai kaga ana ta rufe-rufe, kuma a ƙarshe wannan rufe-rufen ba zai amfani ba. Abinda Bahaushe ke cewa barin kashi a ciki bai maganin yunwa. Don haka gwamnoni da shugabannin ƙasashe sun ƙasa da aka yi ta yi har na yanzu, babban laifi yana a kansu, don su suke da wuƙa da nama, su suke da wuta a hannunsu, su suke da ƙarfin mulki wanda duk wanda ya yi ba daidai ba a kawo shi ga doka. Don haka wannan matasan ban ari bakinsu ba, amma a tunanina da sun san cewa gwamnati za ta ɗauka musu mataki, wannan matar ba za ta sha ba, da za su bari doka ta yi aikinta. Amma inda doka ba ta aikinta sai a yi jungle justice. Ban ce yana justification ba, justification ne na wannan. Kun gane ko jama'a ko?